Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya. Za mu dangana wato jihar Kano a Najeriya. A inda jiya ne dai kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Abuja ta baiwa wato tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano Nasiru Yusuf Gawuna, kuma ɗan takarar jam'iyyar APC, nasara a hukuncin da ta yanke game da zaɓen gwamnan jihar Kano. A hukuncin da ta yanke, kotun ta amince da matsayar kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen gwamnan jihar Kano, wadda ta ce ba bi ƙa'ida ba wajen tsayar da Abba Kabir Yusuf, ɗan takarar jam'iyyar NNPP, a lokacin da aka fafata a zaɓen da ya gabata, kuma wanda shine gwamnan jihar Kano, wato saboda haka bai cancanci tsayawa takara a zaɓen gwamnan da ya gabata ba. A cikin wannan batu ne dai, bayan yanke wannan hukuncin, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, da aka fi sani da Abba Gida Gida, ya yi jawabi inda ya sanar da al'ummar jihar Kano kan halin da ake ciki da kuma irin shirye-shiryen da za su ɗauka wajen tafiya kotun ƙoli domin tabbatar musu da nasararsu. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cikakken wannan jawabi da mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida, inda ya sanar da al'ummar jihar Kano kan matsayar wato da suka ɗauka kan tafiya wato kotun ƙoli. Mai kallo da sauraron mu, kai dai ka kasance a cikin wannan tasha tamu mai albarka tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin kasancewa a tare da mu a koda yaushe. Ga jawabin mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على النبي الكريم. Yan uwa al'ummar jihar Kano, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko, ya ba mu lafiya, muka shiga wannan gwamnati mai albarka wacce kuka zaɓe mu a zaɓen 2023, wacce kuma cikin ikon Allah muke gudanar da ayyuka na raya ƙasa kamar yadda muka yi muku alkawari. Bayan wannan, za ku iya tunawa cewa bayan zaɓenmu da kuka yi, jam'iyyar APC ta jihar Kano ta kai ƙara inda ta ce ba ta yarda da zaɓenmu da aka yi ba. Wannan an yi zama, kuma a ƙarshe wannan kotu ta zauna ranar 20 ga watan Oktoba 2023, inda ta yanke hukunci ta kuma ba wa waɗancan mutane wannan kujera da sunan su ne suka ci. Saboda rashin gamsuwa da irin wannan rashin adalci da aka yi mana, muka zauna muka yi shawara da lauyoyinmu, kuma muka sa su cewa su tafi kotu ta gaba, wato appeal court, domin wannan kotu muna da yaƙini a wannan lokaci za ta yi abin da ya kamata kuma ta ƙwato wa al'ummar jihar Kano haƙƙinsu na zaɓe da suka yi, wanda waccan kotu ta yi ƙoƙarin ƙwacewa. A yau 17 ga watan Nuwamba, abin baƙin ciki shine ita kanta wannan kotu ta gaba ta zauna ta kori ƙarar da muka kawo. Abin da suke magana a kai, dalilin su guda ɗaya ne. Dalili shine jam'iyyar APC ta jihar Kano ta kai ƙara akan membership ko kuma zama na memba na jam'iyyar NNPP. Wannan kora ƙara da aka yi a yau, muna ganin ba a yi mana adalci ba, haka kuma ba a yi wa al'ummar jihar Kano adalci ba. Domin mu mun sani al'ummar jihar Kano sun fito kwansu da kwarkwata sun kaɗa mana ƙuri'u. A Dangane da wannan, muka yi shawara da masu ruwa da tsaki akan cewar lauyoyinmu su shigar da wata sabuwar ƙara a Kotun Ƙoli ta Najeriya, wato Supreme Court. Muna da yaƙini in Allah ya yarda wannan kotu ta ƙarshe za ta ƙwato al'ummar jihar Kano wannan haƙƙi nasu, haka kuma za ta ƙwato mana mu ma haƙƙinmu, kuma za ta kori wancan rashin adalci da aka yi mana baki ɗaya. Ina so na yi amfani da wannan dama na tabbatar da al'ummar jihar Kano cewa mun yi magana da jami'an tsaro domin kare rayukansu da dukiyoyinsu. So da haka muna kira ga al'ummar jihar Kano da su ci gaba da ayyukansu da kasuwancinsu da dukkan abubuwa na walwala, domin cikin ikon Allah wannan jami'an tsaro za su fito kwansu da kwarkwata su kare su. Muna so mu gaya wa al'ummar jihar Kano cewa wannan matsala da ta faru abu ne na ɗan ƙaramin lokaci. In Allah ya yarda, wannan kotu ta ƙoli za ta karɓo muku haƙƙinku, kuma muna yi muku alƙawari wannan abu da ya faru ba zai tsoratar da mu ba, ba zai sa mu gaza a kan irin ayyuka da muke muku na alheri ba, musamman abubuwa na raya ƙasa da kuma abubuwa da za su tallafa wa maza da mata, musamman matasa. Muna gode wa Allah da ya ba mu iko muke muku abubuwan wanda ya kamata, wanda kuma al'umma cikin addu'o'i da suke mana, cikin ikon Allah kowa yana ganin abubuwa da ake yi. Ina so na amfani da wannan dama na ƙara kira ga dukkanin al'ummarmu da kuma ma 'yan Najeriya waɗanda suke mana addu'o'i babu dare ba rana da cewa a ci gaba da addu'a ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, cikin ikonsa Allah ya tabbatar mana da cewa wannan zalunci da aka yi mana bai ɗore ba, kuma cikin ikon Allah kotun da muka tafi ta.
Sanarwa ta musamman kenan da gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida, da ya sanar da al'ummar jihar Kano kan matsayar da suka cimma kan wannan shari'a da aka riga aka yanke ta, wato a jiya Juma'a, inda take zama 17 ga watan Nuwamban shekarar 2023. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna ƙara godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe, kuma hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.